وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yau hutubar mu tana bayani ne game da rukunan imani a cikin musulunci. Ya gabata a baya cewa musulunci yana da matakai da darajoji guda uku. Na ɗaya shine matakin al-Islam, zama musulmi wanda yake da waɗannan rukunai guda biyar da aka sani: kalmar shahada, tsayar da sallah, ba da zakka, yin azumi, yin aikin hajji. Mataki na biyu a musulunci shine rukuni na imani, wanda shi imani a musulunce yana da gimshiƙai ne guda shida. Waɗannan gimshiƙan guda shida, Allah madaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma, Annabi alaihi salatu wassalam ya ambace su a cikin sunnar shi. Allah ya gaya Qur'ani a Suratul Baqara, aya ta 177. Allah ya ce: "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib." Ba iyakacin ayyukan alkhairi ko ayyukan da'a shine kadai ku huskantar da huskokinku ɓangaren gabas da ainihin yamma. Allah ya ce: "Walakin birra", sai dai haƙiƙanin ayyukan da'a, man amana billah, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, mutum ya yarda da cewa akwai tashin kiyama, wal mala'ika, kuma mutum ya yi imani da mala'iku, wal kitab, mutum ya yi imani da jinsin littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, kuma mutum ya yi imani da annabawa gaba ɗayansu. Waɗannan guda biyar a wannan aya Allah ya ambace su, wanda kowanne daga cikinsu rukuni ne daga cikin rukunin imani. A wata ayar ko a waɗansu ayoyin, Allah ya tabbatar da imani da ƙaddara. Allah ya ce: "Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar." Lalle mu dukkan komai mun halicce shi ne a bisa kan tsari na ƙaddara wanda yake gudana a kanta. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa wata rana suna zaune tare da Annabi alaihi salatu wassalam, sai mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi mishi tambayoyi. Ya tambaye shi menene musulunci, ya yi mishi bayanin rukunan musulunci. Ya tambaye shi menene imani, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi abinda imani shine, na ɗaya, kai imani da Allah; na biyu, kai imani da mala'ikun Allah; na uku, kai imani da littattafan da Allah ya saukar; na gaba, kai imani da manzannin da Allah ya saukar; sannan kai imani da ranar tashin kiyama; sannan kai imani da kaddara, kaddaran nan ta alheri ce ko sharri ce wadda ta same ka. Wanda wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi cikin as-Sahih. Waɗannan rukunai guda shida na rukunnan imani da gimshikan imani, in mun lura, na farko shine kai imani da Allah. Yin imani da Allah yana buƙatar ababe guda huɗu ga musulmi. Abu na farko, ka yadda da cewa akwai Allah. Kada ya zamanto kana da aƙidar malahida, wanda suke musun cewa ma ai ma babu Allah, wanda suke musun cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Duk wani mai hankali, lahiyayyen hankali, ya san da cewa Allah maɗaukakin sarki ubangiji ne wanda akwai shi. Don ka san da ba yadda za ta yiwuwa a ce da sama da ƙasa da itacen nan da rana da wata da shibkokin nan da 'yan adam da aljannu haka kawai aka same su ba wanda ya halicce su. Hatta Fir'auna da ya yi yunkurin inkarin cewa akwai Allah, Allah ya ba da labari a Ƙur'ani cewa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Kawai yayi musu ne da baki, amma a zuciyar shi ya tabbatar da cewa akwai Allah. Daga cikin abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin da ya zo mutuwa ya ce: "Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimina." Da haka hatta su Fir'auna da suke gai da baki cewa babu Allah, su da kansu zukatansu na ƙaryatar da su. Zuciyar ɗan adam, Allah ya halicce ka bisa kan yanayin cewa za ka ji ranka yana tabbatar maka da cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ka yi imani da kaɗaita Allah cikin abubuwan da suke rububiyar shi ce. Idan aka ce rububiyya shine kar ka sanya ma Allah kishiya cikin abubuwan da Allah yake aikatawa. Allah shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke saukar da ruwa ya fitar da tsiro, shi ke halitta, shi ke ba da arziki, shi ke talautarwa, da abin da ya kama da wannan, wanda waɗannan ayyuka ne na Allah.
To ka yadda cewa Allah kaɗai ke waɗannan ababe. Wannan shine abu na biyu wanda zaka cika kafin a ce ka yi imani da Allah. Abu na uku shine naka ayyuka da kake yi na ibada, kar ka yi ma kowa sai Allah. Sallarka, yankanka, azuminka, bakancanka da sauran nau'ukan ibadodi, ya zamanto Allah kawai kake yi ma. Na huɗu, ka yadda cewa Allah yana da sunaye, yana da siffofi mafi kyau da ɗaukaka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi yake da sunaye mafi kyau. In za ku roƙi Allah, ku yi tawassuli da waɗannan sunaye na Allah, ku roƙi Allah. Sannan Allah yana da siffofi wanda shi kadai ya kadaita da su. Daga ciki, Ubangiji ne wanda lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba, ba aihe shi ba, da sauran siffofi da ke ga Allah. Shi yasa Allah ya gai a cikin Qur'ani yake cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa na halittu. Sai Allah ya ce fa'buduhu, ka bauta ma Allah, wastabir li ibadati, kuma ka dage wajen bautar Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka san wani takwara ga Allah? Wato wannan ya Allah shi kadai yake da sunaye mafi kyawu da siffofi mafi ɗaukaka. Wannan a taƙaice shi ne imani da Allah, yadda da waɗannan ababai guda huɗu. Amma imani da mala'iku yana buƙatar ka gamsu, ka yi imani, ka yarda cewa akwai wasu halittu da ake cewa mala'iku. Waɗannan mala'ikun, Annabi alaihi salatu wassalam ya gai cewa Allah ya halicce su ne da haske. Ya zo a Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur. Allah ya halicci mala'iku ne da haske. Mala'iku halittu ne masu ɗimbin yawa wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah shi kadai. Annabi alaihi salatu wasalam ya gai a hadisi ingantacce cewa Albaitul Ma'mur wani ɗaki ne da yake cikin sammai wanda mala'iku suke zagaya shi, suna ɗawafin shi. Ya ce kullum mala'ika 70,000 ke zagaye wannan ɗakin. In sun huce ba za su sake dawowa ba sai kiyama ta zo. Wanda wannan zai nuna maka cewa adadin mala'iku masu yawa ne. Sannan Allah ya ma mala'iku iko da kudura ta caccanzawa. Mala'ika zai iya ɗaukar surar ɗan adam, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Jibril yake zuwa wajen shi yakan ɗauki surar mutum. Wani lokaci ya zo da Annabi alaihi salatu wassalam, wani lokaci ya zo da surar mutumin da ba a san shi ba, wani lokaci ya zo cikin sura ta wani sahabi wanda ake kira Dihyatul Kalbi, wani lokaci kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gan shi a cikin halittar shi da Allah ya halicce shi. Ya tabbata Annabi alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibril cikin halittar shi da Allah ya halicce shi har sau biyu. Sannan mala'ikun nan yanayin halittar su Allah ya yi su daban-daban, girman su daban-daban ne. Daga cikin Annabi alaihi salatu wassalam ya ga cewa mala'ika Jibril yana da hika-hikai ɗaya ɗaya har guda 600. Kuma Allah ya ga a cikin Qur'ani cewa ja'ilil mala'ika rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Akwai mala'iku masu hika-hikai guda biyu, akwai masu guda uku, akwai masu guda huɗu, kuma Allah yana ƙara adadin abin da ya ga dama bayan wannan. Sannan mala'iku daga cikin siffofinsu halittu ne masu ƙarfi, kuma masu kyawo, kuma masu jin kunya, kuma masu ilimi, wanda ba su sabon Allah. Allah ya gani a cikin Qur'ani yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah cikin duk umarnin da Allah ya ba su, sannan kuma suna aikata duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni da shi. Sannan Allah ya raba musu ayyuka daban-daban. Daga cikin mala'iku akwai mala'ikan da aikin shi shine saukowa da wahayi, shi ke kai ma annabawa wahayi da saƙon Allah, mala'ika Jibril kenan. Wanda dukkan mala'ikun da Allah ya halitta ba wanda yake da girma da falala da daraja da ɗaukaka irin ta mala'ika Jibril, don shi yake aikowa ya kawo saƙon shi zuwa ga ainihin annabawa da manzanni. Daga cikin mala'iku akwai wanda Allah ya wakilta su wajen kula da saukar ruwa da fitar da tsiro, wanda wannan shine mala'ika Mika'il. Wannan shi abin da Allah ya bashi kenan na aiki na kula da shi. Daga cikin mala'iku akwai Israfil, wanda shi kuma Allah ya wakilta shi, an ba shi ƙaho wanda da shi za a busa ƙaho mutane a samu tashin kiyama. Daga cikin mala'iku akwai wanda Allah ya wakilta su wajen karɓar rai. Mala'ikun da ke karɓar rai group ne, jama'a ce, tawaga ce mai yawa, wadda shugabansu shine malakul maut. Shi yasa Allah ya gaya cikin Qur'ani yake cewa Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Daga cikin mala'iku akwai waɗanda suna gadin wuta ne, kamar irin su Malik, wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Akwai mala'ikun da a cikin aljanna suke, suna gadin aljanna da sauransu. Wannan duka wajibi ne sai mutum ya yi imani da shi game da babin imani da mala'iku. Wannan shine rukuni na biyu na imani. Rukuni na uku na imani shine imani da littattafan da Allah ya saukar. A cikin Qur'ani Allah ya gayi cewa ya bai wa manzanni littattafai. To waɗannan littattafan dole ka imani da su. Ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka yarda da duk littattafan da Allah ya saukar. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon shi alaihi salatu wassalam. Wal kitabi alladhi nazzala ala rasuli, ku yi imani da littafin da ya saukar ma annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine alqur'ani. Wal kitabi alladhi anzala min qabl, da littafin da ya saukar kamin zuwa annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ba za ka zama musulmi ba sai ka yarda da alqur'ani, sai ka yarda da attaura, sai ka yarda da injila, sai ka yarda da zabura. Kowanne daga cikin annabawa wanda Allah ya ba su littafai sai ka yi imani da waɗannan littattafan gaba ɗaya. Sai dai a wannan zamanin namu, bayan ka yi imani da waɗannan littattafai, ba wai za ka yi aiki da su ba ne. A za ka yarda da cewa littattafai ne daga Allah. Amma a wannan zamanin namu, littafin da Allah ya wajabta ma ka yi aiki da shi shine alƙur'ani mai girma. Sannan littattafan annabawan da suka gabata dukansu, in ba alƙur'ani ba, ba wani littafi guda ɗaya da ba canza ba. Saboda bambancin alƙur'ani da sauran littattafan da Allah ya saukar, su waɗancan littattafai, su attaura, su injila da sauransu, malaman al'ummomin Allah ya ɗora masu kula da littattafan, kar su bari a canza su. To sai aka waye gari su malaman suka lalace, sai ya zamanto suna canza dokokin Allah, suna canza ayoyin Allah. Amma shi kuma alƙur'ani, Allah bai bar shi malamai su kiyaye shi ba. A Allah da kanshi ne ɗauki alƙawarin kiyaye Ƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce lalle mu muka saukar da alƙur'ani mai girma, kuma lalle mu ne za mu ainihin kiyaye shi. Da haka dole sai mutum ka yi imani da littafan Allah gaba ɗaya. Attaura an saukar ma Annabi Musa ita ne, Injila an saukar ma Annabi Isa ita, Azzabura an saukar ma Annabi Dawud ita. Annabi Ibrahim Allah ya ba da labarin suhuf, takardu da ya bashi, ya ce suhufu Ibrahima wa Musa. Waɗannan littafan duka dole sai musulmi ya yi imani da su. In ka karyata guda ɗaya, to ka tashi daga zama musulmi. Imani rukunin shi na huɗu shine imani da manzannin Allah. Allah ya turo manzanni da annabawa wanda su ne 'yan aiken shi, masu zuwa su isar da saƙon shi, wanda ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka yarda da su gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Dukkan annabawa, da waɗanda ka ji sunansu da waɗanda ma baka ji sunansu ba, ka yi imani da cewa duk annabin da Allah ya aiko ka yarda da shi. Wanda a cikin Alƙur'ani Allah ya gai adadin waɗansu annabawa, wanda daga cikin annabawa mafi girma akwai annabawan da ake kira ulul azm. Na farko shine Annabi Nuh, na biyu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, na uku Annabi Musa, na huɗu Annabi Isa, na biyar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Waɗannan annabawa dukkan su Allah ya aiko su. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi imani da abin da aka saukar mai na littafi, haka masu imani ma sun yarda. Sai can gaba Allah ya ce sun yi imani kuma da manzannin da Allah ya aiko, kuma la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Mu musulmai ba mu bambance tsakanin annabawa Allah. Mu ce mun yarda da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, amma ba mu yarda da wanda daga cikin annaba ba. Sabanin Yahudawa wanda suka karyata Annabi Isa, suka karyata Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sabanin masu kiran kansu Nasara wanda sun karyata Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Amma musulmi dukkan annabawa Allah yana imani da su. Rukuni na biyar daga cikin rukunin imani shine yarda da cewa za a yi tashin kiyama. Tashin kiyama wata rana ce mai girma wadda waɗanda suka mutu gaba ɗaya Allah zai tayar da su. Sannan kamin a yi tashin kiyama za a yi busa ƙahon da duk rayayyu za su ainihin mutu, illa man sha'a rabbuk. Wanda a ranar tashin kiyaman nan shi ne ranar da za a zo a yi bincike, a yi lisahi, kowa a saka mai da abin da ya aikata. Wanda yana daga cikin abubuwan da kahirai suke musu Cewa ba za a yi tashin kiyama ba. Shi yasa saboda girman tashin kiyama, wurare ɗaya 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 har guda uku a cikin Qur'ani Allah yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka rantse da Allah cewa wallahi sai an yi tashin kiyama. Daga ciki Allah ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Kafirai suna buga ƙirji suna da'awar cewa ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'athunna. Ka ce musu da gaske kana rantsuwa da Allah sai an yi tashin kiyama. Summa latunabba'unna bima amiltu. Kowa sai an bashi labarin abun da ya aikata. Kuma wa zalika ala Allah yasir. Tayar da ku a yi kiyama, a saka muku, a ba kowa sakamakon shi, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Kuma kai da kanka in ka kalli yadda duniyar nan aka rayu da yadda ake rayuwa, in an ce daga nan in an mutu ta ƙare, ai ka san duniya ba ta yi daɗi ba. Wani ya zage ka ba gaira ba sabab, wani ya ci dukiyarka, wani ya zalunce ka, wani ya kashe ɗan uwanka, wani an zubar mai da jinin shi, wani an cuce shi. In aka ce ya mutu ta ƙare, duniyar ba ta yi daɗi ba. Shi yasa Allah ya alƙawarin cewa sai an tayar da mutane saboda sakamako. Da haka dole mutum kai imani da cewa akwai tashin kiyama. Sannan wannan tashin kiyaman kamin ya zo, Allah madaukakin sarki ya sanya mishi alamomi. Akwai alamomi manya-manya da ke nuna alamun tashin kiyama, akwai alamomi ƙanana wanda ke nuna alamun tashin kiyama. To duka saboda me? Saboda mutane su shirya. Daga cikin alamomin tashin kiyama akwai bayyanar Dajjal, wanda alama ce babba. Daga ciki akwai bullowar rana daga inda take faɗuwa. Daga ciki akwai zuwan su Ya'juju da Ma'juj. Wannan duk alamomin tashin kiyama ne wanda suke manya-manya. Daga cikin ƙanana akwai a wayi gari iyaye iya ba su yi musu biyayya, suke mallakar su. A wayi gari mutanen da asali a daji suke suna kiwon ƙananan dabbobi, ba su sanya tufa, ba su sa takalmi, su dawo birane su yi arziki, su yi manya-manyan gidaje. Daga ciki akwai bayyanar masu ƙarya cewa su ma annabawa ne da ainihin manzanni. To duka wannan saboda Allah ya ɓoye tashin kiyama, amma sai ya sanya mata alamomi. Abu guda kawai aka samu, Annabi alaihi salatu wasalam ya cewa ranar Juma'a za a yi tashin kiyama. Amma ranar Juma'a a wata shekara, a wani wata, a farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, wannan duka Allah ya bar makan shi ilimin shi. To yadda da imani da cewa za a yi tashin kiyama, wannan rukuni ne daga cikin rukunin imani. Rukuni na shidda shine imani da cewa akwai kaddara. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa Allah ya rubuta kaddarorin duk abun da za su faru kamin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Duk abin da zai zo ya faru a duniyar nan rubutacce ne, Allah ya rubuta shi. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya rubuce zai faruwa. Duk abin da ya same ka na ƙwarai ko lala, Allah ya rubuta ne. Shi yasa daga cikin abin da zai kwantar maka da hankali in kai imani da kaddara, za ka ji duniyar nan ba za ta sha ma kai ba. Ka san da abin da an rabonka zai zo wurinka, ba zai je wajen wani ba. Wanda ba naka ba zai zo wurinka ba. Duk abin da ya same ka, Allah ya kaddara zai same ka ne. Duk abin da ya kauce ma bai same ka ba, Allah bai kaddara zai same ka ba ne. Sannan kuma daga cikin matakai na imani da kaddara, sai ka yarda da al'ilm, cewa Allah ya san dukkan komai. Komai kamin ya zo ya faru Allah ya sani, kuma ba zai faru ba sai a ƙarƙashin sanin Allah. Wannan yana daga ciki. Sannan daga cikin matakai na imani da kaddara akwai imani da alkhalq, halitta, cewa Allah shi halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Sannan kuma daga cikin matakai na imani da kaddara akwai yadda da almashi'a, cewa duk abin da yake faruwa, ƙarami ko babba, wanda kake so ko wanda baka so ma, yana faruwa ne ƙarƙashin ganin damar Allah. Shi yasa Allah ya ga a cikin Qur'ani yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da kake gani mun halicce shi ne yana gudana kan kaddara. Tagumi, in kai tagumi, in ba an rubuta shi a kaddarar ka ba cewa a rana kaza, a wuri kaza, lokaci kaza wane zai yi tagumi, wallahi ba za ka yi shi ba. Da haka dukkan mu muna gudana ne kowa ƙarƙashin kaddarar da Allah madaukakin sarki ya rubuta mishi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara wadda take ta alheri ko ma wadda take ta ainihin sharri ce, kaddara wadda kake jin daɗin ta da ma wadda baka jin daɗin ta. Ka yarda, kai imani cewa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abun da zai samu mu sai abun da Allah ya rubuta muna. Annabi alaihi salatu wasalam ya gayi cewa Daga cikin matakan rubutun kaddarar mutum, akwai matakin rubutun kaddara tun kana cikin cikin mahaifiyarka. Lokacin da duk aka gama halittarka, za a turo mala'ika ya rubuta waɗannan ababe. Na ɗaya, bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinka. Da haka yadda mutuwa ke neman ka, haka arzikinka ke neman ka. Ba za ka bar duniya ba ka rago ɗan shinkafa guda wanda naka ne, sai ka canye sannan ka tafi. Ba za ka baro moɗa guda na ruwa ba wanda naka ne a duniya, sai ka canye shi gaba ɗai sannan ka bar duniya ɗin nan. Bi katbi rizqihi, mai kuɗi za ka zama, talaka za ka zama, miliyan nawa za ka ci kamin ka mutu, gidajen da za ka mallaka, ko talaka za ka, duk an rubuce. Bi katbi rizqihi wa ajalihi, ajalinka, in lokacin mutuwar ka yayi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba a jinkirta ba, ba a ci baya, yadda aka kaddara zaka mutu lokacin zaka mutu. Shi yasa idan Allah ya kaddara zaka mutu a wuri, duk yadda zaka yi sai ka kai kanka can. Idan Allah ya kaddara a ƙasa kaza zaka mutu a lokaci kaza, to sai ya ashe ma wata buƙata mai kai ka can. Sai a ganga kana ta ƙoƙari kana so ka zo wuri kaza, ashe dai can ne kabarin yake. Shi yasa fa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, inda zaka faɗi ma ka mutu Allah ya san shi, saboda ya rubuce shi, yana gudana a kaddararka. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, duk aikin da zaka yi Allah ya sani, an riga rubuce. Zaka yi aikin ƙwarai ne ko zaka yi aikin banza ne, dan wuta kake ko dan aljanna, zaka yi aiki na gwamnati ne ko dan kasuwa zaka zama ko malami zaka zama, maktub, an riga rubuce. Sannan wa shaqiyyun aw sa'id, dan aljanna kake ko dan wuta, Allah ya san da wannan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai suka ce mishi, idan ya zama to Allah ya riga ya rubuce kaddara, fa fi mal amal, to aikin mi muke yi? Yace i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa ya je ya ta aiki, Allah zai sauwaƙe ma kowa abin da yasa Allah ya halicce ka. Sai ya zaka ga abin da ba naka ba, in ka fara sai ga ya yiwuwa. Yanzu wanda Allah ya kaddara ba a kasuwanci za ka yi kuɗi ba, in ka buɗe shago so 1000 ba zai ci gaba ba, saboda ba nan arzikin ka yake ba. A cikin aikin ƙarfi arzikin ka yake, sai ga da ka je can sai ga an buɗe. Kuma abin da Allah ya sa arzikinka a ciki, in mutane suna yi ko ba su cin riba, kai in kai sai ka ci riba. Da haka musulmi ya yi imani da kaddara, ya yadda da Allah madaukakin sarki, kamar yadda lamarinka ga Allah, baka buƙatar sai ka ci haram ko ka yi yaudara ko ka yi danhwara, abin da an naka ne zai same ka. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum.